Dan ka kira forex trading, ba fa trading bane, caca kuke yi. In forex caca ce, tsakani da Allah. In za ku iya kiyayewa, da a ce akwai spot trading a cikin forex, ka siyi dollar ka lokacin da ka canja daga broker, ka dawo da ita, ka shigo, za ka shigo MetaTrader 4 ko 5 ko Match Trader ko P Trader. Da ka shiga sai ka ce, to yanzu kai abin da kake so, bayan ka yi fundamental analysis ɗinka da technical analysis, sai ka ce to yanzu kai abin da kake so, ka fahimci cewa dola za ta yi sama, GBP zai yi ƙasa. To yanzu kai sai ka ba da dolar ka, sai ka karɓi GBP, sai aka sa maka shi a wallet ɗinka, sai ka riƙe kana kula da kasuwa. A hankali a hankali sai ka ga GBP ya faɗi, dola ta tashi, sai kai sauri ka siyar. A nan me kai? Kasuwanci kai. Wannan shine trading ɗin da 'yan crypto suke yi. Bana daga cikin masu haramta harkar crypto gaba ɗaya. Fahimta ta, wallahu a'la wa alam, shine abin da yake halal ɗin ciki, in an yi shi a fili dan an sa shi a cikin virtual world, halal ne shi ma. Abin da yake haram ɗin cikin ana yin shi a virtual, an fito da shi fili, in haram ne shi ma haram ne. So daga cikin mu'amalar crypto da ta halatta shine me? Wannan spot trading din. Amma ko a crypto, for future trading exactly ba shi da bambanci da forex trading. Shi ma kana predicting outcome ne, derivatives ne, bai halatta shi ma. So don haka ko a crypto ne, in dai futures ne, wannan haramun ne. Haka kuma leverage ɗin da yake cikin crypto da margins ɗin da ke cikin crypto shine kuma irinsa ne a cikin kasuwar forex, shi ma haramun ne. So da a ce a cikin kasuwar forex akwai spot trading, to wannan spot trading din halal ne.
Wannan nima shine ra'ayina. Shi yasa ba na ce ma mutane su forex trading, ban yadda da shi ba, saboda malamai a Musulunci sun nuna forex trading haramun ne. Amma crypto trading, shi ma spot trading, shine a Musulunci duk malaman da nake bi suka yadda da shi. Ka sani, ina baka shawarar ka nema kuɗi, amma duk neman kuɗinka ka nema ta hanyar halal. Kar ka sake neman kuɗinka ya kai ka inda za ka je ka ci wutan jahannama. Ni dai na gaya ma, duk abin da za ka yi, duk kasuwancin da za ka yi, ka bibiya malamai wanda suka san me suke yi, ka ji wannan abin da za ka yi haramun ne ko halal ne.